Manufar AA Zaura da manufar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya san mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baya son siyasar faɗa, baya son siyasar ta'addanci ko siyasar gaba. Haka AA Zaura baya siyasar faɗa, baya siyasar gaba, baya siyasar ta'addanci. Wannan kaga manufa ta zo ɗaya a nan. Manufar son gina jihar Kano da son taimakawa al'ummar jihar Kano da son taimakon ilimin jihar Kano da son taimakon ɓangaren lafiya da ruwan sha da tsaro da kowane fanni, wanda iya tsawon wahalhalun da muka yi a siyasance da biyayyar da AA Zaura ya ta yi, aka yi ta taka doron bayansa, ana duk abin da aka ga dama a kansa, ba mu taɓa samun irin wannan karramawar ba sai a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali in ka duba duk hidimar da muka yi a baya, ɗaya daga cikin mutanen AA Zaura ko da irin wannan SR ɗin ma ba a taɓa yi wa a mutanen AA Zaura.
Honorable Ɗahir Ahmad Mai Wuddadu, mai magana da yawun Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ga taro da aka gano AA Zaura ya wakilci gwamnan Kano, wanda wannan taro aka karrama gwamna da lambar girmamawa ko lambar yabo, kuma AA Zaura ne ya karɓi wannan lambar yabo ko lambar girmamawa. Ya kuka ji da wannan al'amari da ya faru a ranar Lahadi?
To wannan abu ne abin alfahari kuma abin a gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda iya tsawon wahalhalun da muka yi a siyasance da biyayyar da AA Zaura ya ta yi, aka yi ta taka doron bayansa, ana duk abin da aka ga dama a kansa, ba mu taɓa samun irin wannan karramawar ba sai a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hasali in ka duba duk hidimar da muka yi a baya, ɗaya daga cikin mutanen AA Zaura ko da irin wannan SR ɗin ma ba a taɓa yi wa a mutanen AA Zaura, kai ko masinjan kwasar shara a wata ma'aikatar ko a ofishin wani SA ɗin ma ba a taɓa yi wa AA Zaura ba a gwamnatin baya. Kuma mun yi iya biyayya, mun yi hidima iya hidima, mun yi ɗawainiya iya ɗawainiya, amma ba mu sami hakan ba. Yau kuma sai aka ce ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf mai gayya mai aikin matsayinsa na gwamna a jihar Kano, kuma gwamna ma mai capacity wanda yake gwamna ne na al'umma, gwamnan da ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki kasuwanci, ya taimaki ilimi, ya taimaki noma, ya taimaki kiwo, ya taimaki harkar tsaro, ya taimaki al'umma a harkar ruwan sha, ta ko'ina mai girma gwamna ya taimaki rayuwar al'umma. Amma irin wannan gwamnan da yake wannan hidimar yau shine ya ce Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya wakilce shi a wajen karɓar wannan taro a jihar Legas, tare da rakiyar mai magana da yawun gwamna da tsohon PPS, tsohon head of service Usman Bala da wasu makarraban gwamnati a wannan jiha tamu ta jihar Kano da suka yi wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura da fifi wajen raka shi karɓar wannan award, domin wannan abu ne abin alfahari a gurinmu, abin da kuma ba za mu taɓa manta da shi bane a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ta girmama mu matuƙar girmamawa, kuma muna godiya, muna fatan Allah ya ƙara wannan gwamnati albarka.
Amma wasu daga gefe cewa suke anya ba wani abu suke kullawa a siyasance ba, kasancewar tun kan ai wannan haɗaka akan ga AA Zaura yana zuwa har gidan gwamnati yana kai Abba Kabir Yusuf ziyara.
To ai idan ma da wannan abu da suke kulla ba zai wuce kulli ne wanda ake so a sabunta jihar Kano, a samar da sabuwar jihar Kano ta yadda za a ga cewar an magance wa al'ummar jihar Kano matsalar faɗan daba da matsalar shaye-shaye a wannan jihar tamu ta jihar Kano, da matsalar ƙwacen waya da ake yi a kashe mutum bai ji ba bai gani ba akan waya, da yadda za a samar da wa matasanmu a sana'o'in dogaro da kai don a samar da gobe mai kyau a jihar Kano. A manufar AA Zaura da manufar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya san mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf baya son siyasar faɗa, baya son siyasar ta'addanci ko siyasar gaba. Haka AA Zaura baya siyasar faɗa, baya siyasar gaba, baya siyasar ta'addanci. Wannan kaga manufa ta zo ɗaya a nan. Manufa ta irin ta haɗa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura da mai girma gwamna manufar son gina jihar Kano da son taimakawa al'ummar jihar Kano da son taimakon ilimin jihar Kano da son taimakon ɓangaren lafiya da ruwan sha da tsaro da kowane fanni wanda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya aiki a kai. Kowa ya ga yadda mai girma gwamna yake aiki a kai. Misali, kafin ka je tambayar ka, mai girma gwamnan jihar Kano yana ziyartar asibitoci ya duba marasa lafiya ya ba su tallafi na kuɗaɗe. Zaura yana ziyartar asibiti ya duba marasa lafiya ya ba su tallafi na kuɗaɗe. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi ƙoƙari wajen samar da jami'an tsaro har na mutum 2,000 da ba su kayan aiki. Zaura ya yi ƙoƙari wajen samar da katafariyar police station a wannan jihar tamu ta jihar Kano, kuma inda ya tallafawa bijilanti da kuɗi masu kauri wajen kamawa 'yan sanda. Ko a kwana-kwanan nan an ga yadda ya je kwata ta 'yan sandan jihar Kano inda ya gyara musu conference ɗinsu, wanda shi ma kaga yana so a inganta tsaron rayuka da lafiyar al'ummar jihar Kano.
Ba katse ka ne ba, Mai Wadado, kada ce wai saboda ya ga gwamnan ya shigo APC kuma shine jagora, sannan yana da buri ko kuma ƙudiri na ƙara maimaita takararsa ta Kano ta Tsakiya. Ba ka gani wasu za su ce kila shi sa ya ƙara shishige gwamnan saboda ya samu wannan buri nasa ya cika?
To ai yanzu Zaura idan ya zo ya yi takarar sanatan Kano ta Tsakiya, ai alfarma yayi wa kujerar ma. Domin Malam na Madina, kowa ya ga yadda na kai yanzu ya iya ba ma da mota. Na Madina, kai ɗin nan mun yi program da kai, ina cewa idan Sanata Rufa'i Sani Hanga ya isa ya ba wa shugabannin jam'iyyarsa mota, kuma ya zo ya ji korafin da na yi, ya kuma je ya ɗauki wannan mota ya basu. Amma da ita motar dama bai niyyar basu ba, ba a yi shi don Allah ba, babu kyakkyawar niyyar son yin taimako. A kaji yau yanda ya fito ake cewa yana cewa a da masa da motocinsa, wanda muka har muka ba da amsa muka ce in ya matsa a yi taron manema labarai, a tara 'yan jaridu, a zo a yi bikin bashi motocinsa. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura zai ba su motoci su ma don su ci gaba da ayyukan gudanarwar jam'iyya, domin mu ba za mu bari mai girma gwamnan jihar Kano ya kunyata ba. Duk wanda ya bi gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar APC, mu dai ba za mu bari ya kunyata ba. In an karɓe ma wani abu, in Allah yadda za mu yi ƙoƙari mu sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya mayar da madadin wannan abun. Sannan ita wannan kujera ta sanatan Kano ta Tsakiya, na Madina, kafin ka je magana, ai yau a jihar Kano ko ƙiyayya kake kana jin haushin AA Zaura, kai ka san yau darajar AA Zaura da ɗaukakarsa da mutuncinsa da kimarsa a cikin al'ummar jihar Kano ta fi ta Sanata Rufa'i Sani Hanga. Domin Sanata Rufa'i Sani Hangan nan ba ma AA Zaura ba, yaron AA Zaura Ɗayir Mai Wadadu, yau shekarar mu bi da wani abu ni da shi muna shari'a a kotu, bai iya kai Ɗayir Mai Wadadu kotu ba, bai iya kai Ɗayir Mai Wadadu ƙasa ba, bai iya kunyata Ɗahir Mai Wadadu ba, bai iya rufe Ɗahir Mai Wadadu ba. Hasali ma su ne suke firgita ma suke kin zuwa kotu, sai sun ga dama sannan suke zuwa kotu. Kuma muka ce ba za a kori wannan ƙarar ba, duk ran da suka waiwaye ta suka zo kotu a ci gaba, ran da duk ba su zo kotu ba an sa date, ni ina zuwa kotu, kotu ta sake bamu wannan ranar. Wannan shi yake nuna ma cewar kafaɗar mu ɗaya da Sanata Rufa'i Sani Hanga a siyasance. Domin abin da yasa na faɗi haka shine ɗan siyasar da yake shari'a da ni, Ɗayar Mai Wadadu, yaron AA Zaura, ya ɗauki 'ya'yansa, PA ɗinsa, daraktocinsa, jami'an tsaronsa, ya tafi kotu, ya tsaya a gaban kotu yana sharɓar gumi, yana tiƙar gumi, yana haki, amma wai shari'a yake da Ɗayar Mai Wadadu, kuma bai iya kai Ɗayar Mai Wadadin kotu ba, a kurkuku ba. Abinda kuma a wannan babban burinsa yau ya a ce ya kai Ɗayar Mai Wadadu kurkuku.
Amma ana maganar takara ko cin zaɓe, me yasa kake la'akari da shi kasancewar shi fa yana ƙarƙashin wata ƙungiya ce ko kuma a wasu dakaru na Kwankwasiya wanda da su aka haɗu aka kada ku a wancan lokaci? Baka gani har yanzu kuna da ƙalubale a gaban ku?
To wannan ai shine dalilin da yasa kaga ya firgice, ya zauce, yana ta surutai, ɗansa yana yi, shi yana yi. Dama ya saba ya ci bilis, ya shiga cikin ruruma ya ci zaɓe. Yau sai ya ga cewar mai jama'ar, mai farin jinin, mai darajar, mai mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya dawo cikin jam'iyyar APC. Shi kuma a zatansa yanda yake cewa shi ba algungumi ba ne, Kada ya haɗa mai girma gwamna kaza, kuma yana kona wani asirin cewar wai Injiniya Abba Kabir Yusuf baya ɗaga ko shekara ba a bai daina ɗaga wayar a Kwankwaso, kuma ya daina zuwa inda Kwankwaso yake. Wannan ƙazafi ya sharri yawa mai girma gwamnan jihar Kano. Sannan ka duba wata kalma da ya faɗa mai girma gwamnan jihar Kano, saboda ni bana so in maimaita ta akan mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan kalmar cin zarafi ne da dukkanin ɗan jihar Kano, domin gwamnan ka aka ciwa wannan zarafin, aka gaya wannan kalmar. Sanata Rufa'i Sani Hanga bai mana adalci ba, kuma wanda in muka ga dama mu a matsayinmu na masoya jihar Kano, a matsayinmu na 'ya'yan jihar Kano, a matsayinmu na al'ummar jihar Kano, za mu iya neman petition, domin wannan abin da Rufa'i Sani Hanga yake faɗa zai iya haddasa fitina a jihar Kano, domin Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana da tasiri da magoya baya da daraja da farin jini a cikin al'ummar jihar Kano. Shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da irin nasa mutanen da magoya bayansa. To yau in ka zo kana faɗin waɗannan abubuwa, idan aka sami clashin na fitina ko faɗa tsakanin mabiya Abba Kabir Yusuf da mabiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, waye ya sanadiya ko ya a pushing ɗin wannan abin ya haddasa wannan fitinar? Sanata Rufa'i Sani Hanga ne. Wannan in muka ga cancantar zama da lauyoyi mu maka Rufa'i Sani Hanga a kotu, za mu iya maka shi a kotu, domin ya kawo wani abu da zai haifar da fitina a jihar Kano.
A ƙarshe, an gano yadda a iya cewa 'yan social media na jam'iyyar APC suka yi ta yaɗa hotunan ku ne zuwa suna faɗan kyawun ayyukan da yake, saɓanin a baya da kakan yi ƙorafi cewar ba a tallata ku a wannan tsari na na jam'iyyar APC. Me zaka ce game da wannan abu?
Wallahi ina yi musu godiya, muna kuma gode musu a madadin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura, wanda wannan maganar da nake baki da baki Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura ya kira ni a waya yake gaya min cewar gashi yana kan hanyar shigowa Kano daga jihar Legas, kuma yana buƙatar ya ga abin da 'yan social media suka yi, yana buƙatar in je in ba da sanarwar godiyarsa a madadinsa. Yana alfahari da 'yan gwagwarmaya 'yan social media yadda suka fito yau suka cika social media da zantuttukan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Mu ne musu godiya, muna alfahari da abin da suke. Allah ya saka musu da alkhairi.